Annabi ya ba da labari cewa nan gaba duniya in tafiya ta tafiya, musulmi za su manta da sallah, za a daina yin sallah nan gaba, za a daina yin azumi, za a daina aikin hajji, za a daina ba da zakka. Ita kanta Ka'aba nan gaba za a rushe ta kuma a manta da ita ma gaba ɗaya. Don Annabi har ya ce ya ga wanda ma zai zo ya rushe ta, wani gajere ne tittirna mai faɗin kwankwaso, zai zo ya rusa ta bulo-bulo, yana jeho ta, yana ragargaza ta. To za a waye gari gaba ɗayan mutane a wannan lokaci jahilcin addini zai musu yawa, har ma in aka zo ana maganar sallah sai mutum ya ce, "Sallah? Eh to, da an ce akwai wata ibada da kakanninmu suke yi, wai sallah. Eh, mu ma dai labari muka ji, mu ma ba mu taɓa riska waɗanda suke yin sallah ba." Ce azumi, eh, an ce wai da wai iyayenmu da akwai wani wata mai suna watan azumi, in ya zo suna yin azumi. Shi kuma an ce da akwai wani gari, wai sunan garin wai Makka, ko akwai wani ɗaki har iyayenmu suna zuwa ziyara. Waɗannan mutane dukkan rukunan addinin Musulunci gaba ɗaya sun manta da su, ba a ma san su a zamaninsu ba, sai rukuni ɗaya, shine la ilaha illallah. Duk da ka taɓa zai ce maka la ilaha illallah. Wannan hadisi Huzaifa yake karantawa almajiran shi, sai wani almajirin shi mai suna Zir sai ya ce da shi, "Anya la ilaha illallah kaɗai suke faɗi? To ai ba za ta tsinana musu komai ba."